Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Wasiƙar da ke ɗauke da wannan buƙata ta zo ne a daidai lokacin da majalisar ke bitar kundin gyararren kasafin kuɗin shekara 2020, wanda aka rage shi a sakamakon karyewar kuɗin gangan ɗanyen man fetur a kasuwar duniya. Kazalika an rage kiyasin farashin ɗanyen mai daga dalar Amurka 57 zuwa dalar Amurka 25. Wani abu da Sanata Ibrahim Ɗanbaba ya ce akwai abin dubawa.
Abin dibawa shine, shin an ce muna kuɗaɗen da za su shigo wanda za a amfani da su wajen bajet ɗin nan, an ce muna triliyan 5 ne da ɗigo 56, wato 5.56 trillion shine aggregate revenue projected wanda zai shigo cikin aljihun gwamnati. To sannan ga wanga budget, to in ki diba za a samu bambancin kusan 4.9 trillion, wato trillion 5 kenan.
Kusan triliyon 5.
To kusan triliyon 5 aka ce. To wannan za a yi shi da bashi na cikin gida da na waje. Yanzu muna wata na shida. To yaya ne, waɗanne irin matakai za ka ɗauka da za ka iya haɗa wannan basussuka ka samu waɗannan kuɗin kahin Disamba, tun da bajet ɗin ga Disamba zai ƙare 31st? To shine damuwa wadda ta dame ni.
Kasafin kuɗin da Buhari ya tura majalisar ya ragu daga naira triliyan 10.5 zuwa triliyan 10.2. Kuma an rage adadin gangar man da za a riƙa haƙowa a rana daga miliyan 2.7 zuwa miliyan 1.7. Bugu da ƙari, an ƙara farashin dalar Amurka daga naira 305 wanda aka gina kasafin kuɗin a kai zuwa naira 360. Ganin cewa shekarar ta kai tsakiya, sai na tambayi Sanata Adamu Bulkachuwa ko za a iya ci gaba da amfani da wannan gyararren kasafin kuɗin kafin shekarar ta ƙare, ga amsar da ya bayar.
Ai wannan gyaran insha Allah cikin gaggawa dole za mu yi shi. Shi yasa ke ga tun shekaran jiya aka ba mu wannan kundin, aka rarraba mana, muke ta dubawa. Yau mun zo ne kawai mun ɗora akan abin da muka karanta a ciki, muka ga abin da suka yi. To yanzu mun fara tattaunawa a kai, kuma kowane kwamiti zai yi aikinsa. Insha Allahu daga nan ba zai wuce sati ɗaya ba in Allah so za mu gama. Abin da ya rage na shekarar shi za mu gyara, kuma a kan shi za a yi aiki. In muka gama muka kai wa shugaban ƙasa, zai shi kuma zai sa hannu, shikenan sai a ci gaba da aiwatarwa.
Ba da daɗewa ba a baya-bayan nan majalisar ta amincewa shugaba Buhari ya karɓo wasu basukan kuɗi naira biliyan 850. Majalisar ta yi wa gyararren kasafin kuɗin karatu na biyu, wanda yake nufin kwamitoci za su fara aiki akan daidaiton kasafin kafin a ƙara mai da shi ga shugaban ƙasa ya sa hannu. Madina Dauda.